Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Mu koma baya mu ga abin da ya haifar da musiba a tarihin musulunci. Doka ta farko shine dokar da musulmi suka sanya cewa halifanci yana cikin Qurayshawa. Wannan doka Allah da manzon rahama ba su saukar da ita ba, ba ta da wani sultan, babu hujja. Amma malamai sakamakon yanayin hukuma da kare abin da sarakuna suke a kai tun da Qurayshawa ne, sai zamanto an zo da dokar cewa Qurayshawa su ne halifofi kawai. Manzon Allah ya ce halifofinsa 12 Bani Hashim ne. Wannan shine hakikanin musulunci. Kuma tunda manzon Allah baya faɗa sai abin da yake wahayi ne, musamman abin da ya ta'allaka da isar da saƙon musulmi, to ba zai yi ba wani ya jingina masa ijtihadi da kuskure. Ko da ma ka ce manzon Allah ijtihadi yake, to ijtihadin shi da'ima meye baya kuskure. Muƙaddara mu sanya cikin mujtahidai, amma ijtihadi ne wanda Allah ya bashi garanti cewa baya kuskure, saboda me? Litahkuma bainan nasi bima araka Allah litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, da sauran ayyuka, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. So da haka manzon Allah ya ce halifofinsa 12 ne kuma dukkaninsu Bani Hashim. To Qurayshawa sun haɗu akan cewa ba za su bari Bani Hashim su yi halifancin manzon Allah ba, sai da kira aka samu na farkon su yi Imam Ali. Wannan sai sanya musulmi suka sa doka a gane bambancin musulunci da manzon Allah ya zo da shi da musuluncin da musulmi suka kirkiro wa kansu suka sa shi a matsayin doka. Musuluncin da musulmi suka kirkiro bayan musuluncin manzon Allah shine ke tafi da rayuwar mutane yanzu. Shine ko musuluncin da ake ganin shi red line, wato baka saka taka shi ba za ka samu matsala. Ba zai ba a samu gyara cikin al'ummar musulmi sai in an ce musuluncin da ba manzon Allah ya zo da shi ba, ijtihadodi na kuskure suka zo da shi, ba red line ba ne, kana iya taka shi ka wuce. Amma ba haka ba musulmi za su zama cikin matsala. So da haka sai aka ce maimakon su ce to shikenan wilayan nan ta Ahlul Bait mun ƙwace guda ɗaya, shine shugabancin al'umma, mun ban musu saura. Sai musulmi ba su yi wannan ba, sai suka ce sun ƙwace duka. Wilayar da Imam Ali manzo Allah ya bashi wilaya ce ta makoma addini, jagorancin al'umma, wajabcin biyayya, wajabcin mai mu koma mishi yayin fatawa. Sannan kuma wilaya ce har ila yau da irfani yake magana kanta, shine wasiɗar bayi wajen karɓa ayyukansu. Shi yasa za mu ga duk wannan wilaya ta zo a cikin hadisai daban-daban, cewa misali wannan wilayar ta da irfani ya fi ƙarfafa ita, ita ce cewa da mutum zai bauta Ubangiji tsakanin makama Ibrahim da Ka'aba shekara 70, sannan ya je Ubangiji ba shi da so ga Ali, da ya aikin banza. Wannan suna da shi a duk sarauta wannan hadisi. So da haka wannan hadisi karɓaɓɓe ne, tunda mutum biyu suka rawaito shi, jama'a biyu suka rawaito shi, suna da shi a wannan babban ma'auni na inganci. To saboda haka idan ya kasance haka ne, to da aka tashi aka ƙwace wilayoyin duka, aka yi musu fassara daban-daban. Shi yasa kamar yadda muka ba da misali a bayanan da suka gabata, za a ce wannan yana kin Sarki Salman, saboda haka hukuncin kisa ne a kansa, saboda an ɗauki wilaya ta wasiɗa tsakanin bayi da Ubangiji ta karɓa ayyuka an ba sarki, wanda ko da ma ba shi ba, ko da halifan manzon Allah ne sahihi na gaskiya, ƙinsa bai sanya shi kisa ba. Manzon Allah bai sanya ƙin Ali hukuncin kisa ba, ya san ƙin Ali munafinci shikenan, kuma bai sanya zagin Ali kisa ba, amma ya sanya zagin Ali daidai yake da zagin shi. In ka zagi Ali, aminci Allah ya tabbata gare shi, daidai yake da ka zagi manzon Allah. Amma bai sanya zagin Ali kisa ba, bai sanya kin Ali kisa ba, da sai sanya shi. Amma su sun wuce gona da iri ma. Musuluncin da aka zo da shi aka yi shi wani irin musulunci, shi musuluncin ma har ya fi, wato har ma wanda yake kin sarki kenan ya fi wanda yake kin Ali laifi. Alhali kin sarki doka ce da musulmi suka sa, Allah ba shi da wani sultani da yake da ita a kai, ma'ana ba wata hujja da suke da ita wajen Allah. Amma kin Ali Da zaginsa akwai hujja daga Allah, musulunci ne hakika. Amma wancan musulunci ne tarihi, kamar yadda Sayyidina al-Ustaz yake kiran shi musuluncin tarihi, wato musuluncin da musulmi suka yi wanda ba Allah ne ya zo da shi ba, ba manzo Allah ya zo da shi ba, sai yake ce mishi musuluncin tarihi. To wannan da suka zo da cewa wilaya da Quraysh, in man da Abu Hanifa da ya ba da fatawar cewa halifanci na kowa ne ba sai Quraysh ba, da fatawar Abu Hanifa dole Usmaniya ta samu kafuwa, saboda me suka ƙwace halifancin da duk ana tunanin dole halifanci sai daga Quraysh. Shi yasa ma Bani Buwahiyin da sauran Hamdaniyin da sauransu duk da suka zo suka mamaye, da sauran Turkawa da suka zo suka mamaye dole Abbasiya, suke tafi da sarki, suke naɗa sarki, sun kasa maye gurbin sarkin su ce su ne sarakunan, saboda wannan hadisi alkhilafatu min Quraish, ba wanda zai yadda su zama halifofi, har sai da suka dogara suka samu cewa ashe akwai abu fatawa daga Abu Hanifa wacce da sun ankara tun farko ma da tuni sun ƙwace mulkin. Suka samu fatawa daga Abu Hanifa cewa an nakalto daga Abu Hanifa, na'am zai iya Abu Hanifa an lakanta masa ne, an kakaba masa ne, shi ma an kirkira masa domin ya zamanto su sarakunan Bani Uthmaniya su samu haihuwa mulki su mai gurbin Bani Abbas. Amma sun zo da wannan, zai iya kuma shi Abu Hanifan da gaskiya faɗa haka, amma ba su ankara ba sai daga baya bayan shekaru ɗaruruwa suka gano faɗin Abu Hanifa, sai suka mai sarauta, suka kawar da sarakunan Abbasiya suka hayi. Wannan ne sanya daular Uthmaniya ta ƙaƙaba mutane ta ƙarfin tsaya karɓar mazhabar Hanafiya, ta ƙarfafe ta ƙarfin da ya sanya Hanifiya ta zamanto kusan rabin al'ummar musulmi ko sama da rabi a wannan lokaci na daular Uthmaniya. Shi yasa ma bayan wuce rushe daular Uthmaniya da yawa wasu wurare kuma sun mamaye gurbin mazhabar da abin da suke riko da shi kafin daular Uthmaniya. Ala halin, muhimmi shine halifanci da Quraish, al-khilafatu min Quraish. Mai Ahmad bin Hanbal yake cewa al-khilafatu fi Quraish ma baqiya minan nas isnan laysa li ahadin minan nas an yunazi'ahum fiha. Babu wani mutum da yake da haƙƙi yi jayayya da su, wala yakhruj alaihim aw yakhruj alaihim, ko ya fito ya yaƙe su. Saboda haka da dogon bayani da yi gaba ɗaya har zuwa ƙarshe a cikin da kamar yadda a cikin Risalatu Sunna da aka buga a Saudiya. Ash'ari yana cewa ajma'u Ahlus sunna, sun ijma'i ala sam'i wa ta'a li a'immatil muslimin wa ala anna kulla shay'in min umurin aridan aw galabatin min barrin wa fajirin. Fasiki ne, fajiri ne ko nagari ne, dole ka bi. La yalzamuhum al-khuruj alaihim bisayb jaru aw adalu, ko sun yi zalunci ko sun yi abin nan kamar yadda ya zo a cikin Aqidatu Ahli Sunna da ake kira Risalatu Ahli Thugur, bugun Kahira. A cikin yayo Lam'atul Itiqad shi ma Ibn Qudama, wanda shi ma sananne ne, Ash'ari sananne ne, ana bin mazhabarsa ta shari'a ta aqida a Afirka gaba ɗaya. Ibn Qudama sananne ne a cikin manya-manyan malaman Hanbaliya, yana cewa menene? Wa minas sunna as-sam'u wa ta'a li a'immatil muslimin. Daga sunna, abin mamaki, wannan sunna din sunna hakikiya ta manzon Allah ko sunna musulmi, sunna ta musulmi, ji da biyayya ga shugaban musulmi da sarakunan muminai, barrihim wa fajirhim, da nagarinsu da fajirinsu. Yana cewa ba sai na kanta larabcin ba, wanda ya zamanto halifa mutane suka haɗu suka yarda da shi, ko da ta ƙarfin takobi ne, au galabahum bisayf, ko ya ci nasara da su da takobi har zama halifa, kuma wasu mai aka kira shi amirul muminin, wajibi ne a bishi, kuma haramun ne saba masa. Duk wanda ya fito a kansa ya saba masa, ya saba wa musulmi gaba ɗaya. Da haka ne ake kashe wanda ya saba wa sarki, da haka ne wanda ake saba halifa wani lokaci ake kashe shi, wal iyaz billah. Wato musulmi suka kirkiro doka, sannan suka kirkiro mata hukuncin kisa. Sabanin musulunci fa, a yau musulmin yau ya kamata ya san musulunci na hakika. Wannan babban bala'in da ake cikin jahiltar musulunci. Ibn Taymiya yana cewa Ahlus sunna suna ganin wajabcin tsaye da hajji da jihadi da idi tare da sarakuna, abraran kanu aw fujjaran, in ji Ibn Taymiya. Kamar yadda ka duba Aqidatul Wasitiyya zaka ga abin da yake cewa. Tahawi shi kuma yake cewa Hajji da jihadi suna nan tare wali amrul muslimin, barne barrihim aw fajirihim, zuwa qiyamis sa'a, ba la yabtuluha shay wa la yanquduha. Doka ce wacce take ba wanda ya sai bata ta, ba ni so ta. Mun gani a nan za mu ga babban matsalar da aka samu kenan. Musulunci ya assasa doka ta manzon Allah da halifofinsa 12. Manzon Allah kuma ya bayanin halifofinsa 12. Musulmi sun assasa dokar halifanci na Quraish, kuma ba wanda ya saba musu a kashe shi. Wannan ne ya sanya za mu ga hadisi da suka kirkiro na cewa idan aka yi wa na ɗaya bai'a, sai na biyu ya zo shi ma sai nemi a yi mishi bai'a, a kashe na farko. A ina aka samu wannan? Yaushe aka ba shi haƙƙin bai'a, balantana kuma ya zama hukuncin kisa? Wannan ruwayi da aka kirkiro domin goyon bayan sarakunan da suke da bai'a sai zama hukuncin kisa. Da wannan hadisin ne ake yaƙi mai tsanani tsakanin abin da ake kira Jabhatun Nusra, an Alƙa'ida a Siriya a yanzu, da kuma mutanen da ake kiransu Daulatul Islamiyya fi Biladil Iraq wa Sham da ake cewa Daesh. Mutanen sun fi sanin su da ISIS, Islamic State, ka gani, in Iraq and Syria. Da jihatin cikin sauƙi, saboda wannan shugabansu Bakar Bagdadi ya yi rantsuwa da Allah bai taɓa yi wa shi Aimana Zahir, shugaban Alƙa'ida, bai'a ba. A lokacin suna haɗe suna gwagwarmaya, sai aka ce to ana neman karɓar Umar daga Aimana Zahiri, shi bai yadda ba, sai rantse cewa bai taɓa yi masa bai'a ba, saboda haka babu bai'a a wuyansa, bai ma taɓa yi Bin Laden bai'a ba, babu yasu a wuyansa. Amma sai jama'a da ta ɓangare rabi ta ce a'a, an riga an yi wa Aimana Zahiri bai'a bayan Usama, saboda haka me ba shi da haƙƙi ya shelanta kansa Amirul Mu'minin, don haka hukuncinsa kisa. Saboda haka sai zamanta wannan ya jawo jayayya tsakanin wannan jama'a guda biyu cikin sauƙi. Matukar musulmi ba su gyara athar ɗin da ke hannunsu ba, dokokin da suka sa suka kirkiro musu hadisai suke wahalar da su, ji wannan bala'i. Doka musulmi suka sa aka kirkiro mata hadisi da sanadi, ta zamanto doka daga Allah da manzon Allah, ake kashe dubunnan mutane miliyoyi akan ta, wal billah. A koma musulunci asali domin samun mafita. Da wanda nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.